Masifar So, littafi na 15. Labiba ta ja numfashi inda ta yi shahada ta kunna wayar tata. Ai kuwa ko minti 2 ba ta yi da kunnawa ba sai ga wayar Kamal aljaninta ya shigo. Nan ta rintse ido ta rushe da kuka, kowa ya zuba mata ido. Ta yi saurin shanye kukanta ta ɗauka tare da cewar hello. Sai yauwa, waye taɓa min baby na? Turo baki ta yi kamar tana gabansa ta ce ba kai ne ba. Don Allah, ina ka taɓa jin an yi aure tsakanin aljani da mutum? Murmushi Kamal yana kwance akan gadon shi. Marwan na kujera yana kallon wani fim na mutumiyar tawa, wato Rahama Sadau, fim ɗin Jinin Jikina. Ya ce to shikenan, ni zan yi baby na. Allah ne ya jarabce ni da masifar sanki, a kaina za a fara wannan aure na aljani da mutum. Labiba ta gyara murya za ta yi kuka, ya ce kin san Allah kina mini kuka a lokacin da nake buƙatar farin ciki, zan bullo yanzu nan na mammake ki, makure ki. Haba dan Allah, kin bi kin dame ni da kuka, wannan bakin naki baya gajiya ke cewa wayyo aljani na ka zo gare ni lokacin da kike buƙatar hakan. Na zaƙun ganka a zuci, amma baki yana cewa da Allah ka rabu da ni. Ko ba haka ba ne? Ya faɗi haka ta san tana son bashi amsa. Labiba ta kalli su Zara wanda suka zuba mata na mujiya duka, ta marairaice ta ce ba haka ba ne fa, ba haka ba ne fa. Ya maimaita mata furucin nan nata da ta yi da cewar faɗa mini gaskiya ko na bullo miki yanzu. Ta yi saurin cewa haka ne, ta fashe mai da kuka ce ya salam. Cikin shekar kuka ta ce don Allah kar ka bullo yanzu, na yi shiru. Ya ce ai ina kallon ki, ki goge hawayen nan ko na goge miki. Da sauri ta goge hawayen ta ce to na goge. Ya ce na yi missing ɗinki baby na, zan ji daɗin ganin ki gobe. Ta ce ina za ka ni gobe? Ya ce ba na ji za ku je Abuja ba. Labiba ta zaro ido ta ce kenan har Abujan za ka bi ni? Ya ce me zai hana na bi ki Abuja bayan mu a iska muke tafiya? Kan ki kifta ido ma mu mun zai Abujan, mu da kan a ɓata lokaci mun je bangon duniya za ki ce wani Abuja kuma? To shikenan, ina son ka, ina son ka. Ya ce na sani baby na, ki ci gaba da sona, kin ji ko? Ta ɗaga masa kai kamar yana gabanta ta ce to. Kiss ya sakar mata tare da kashe waya. Marwan ya ce na ga alamar kana jin daɗin kukan antina. Kamal ya ce haka take, sam in bata yi ba hankalinta baya kwanciya, amma kukan ya fara tafarfasa zuciyata ba kaɗan ba. Marwan ya ce to ka daina saka ta kuka mana. Ya ce to ai ko ban saka ta kuka ba ma sai ta yi kuka. Labiba na ajiye waya ta yi shiru ta faɗa tunani. Zara ta ce da aljanin kika yi waya? Labiba ta kalle ta ta ce eh. Zara ta yi murmushin yaƙe domin yin shiru ta ce. Sumayya ta yi murmushi ta ce taɓi, ku dai ba ku rabuwa da matsala, wannan na fita daga wannan, wancan zai za ta ɗauka. Rukayya ta ce don Allah ki ji, wai da aljani ta yi waya, ki yanzu da aljani kike soyayya? Labiba ta ce ya zan yi? Tare Sumayya da Rukayya suka tuntsire da dariya, wadda ne ma kaina dariyan ne ke ba damuna. Rukayya ta ce taɓi, wannan labari ne mai girma. Sumayya ta ce babba ma kuwa. Labiba ta yi musu shiru bata ƙara cewa ba komai, ta kashe wayanta baki ɗaya. Washe gari tun ƙarfe 9 direba ya zo ya kwashe su Labiba da Zara da Sumayya zuwa garin Abuja. A gajiye suka isa, murna ne ta cika Momi, Safna da Sagna da Dadi, kowa yana murnan zuwan su. Hajiya Zainab matar Alhaji Nasir kani ga daɗin su Kamal, inda ta dinga yaba Labiba da Zara tana cewar masha Allah. Kaka ta yi murna sosai da ganin su. Bayan sun ci sun huta ne Labiba ta ce na gaji, bari in dan kwanta. Sumayya ta yi gun su Sagna. Zara kuwa zagayawa ta bayan gida tana buƙatar kaɗaicewa. Sai kuma menene, tana zuwa gun ta hangi Kamal da Marwan suna hira cikin nishaɗi, gaban ta ya tsinke faɗi. Nutsuwa ta bayyana nan, nutsuwa ta bayyana a gare ta, hawaye ne ya zubo mata. Tabbas Kamal ne, domin ta tabbatar ma kanta shi ɗin ne tun ganinsa da ta yi na farko. Nan ta rushe da kuka. Kamal ya kalle ta kaɗan, shi kuwa Marwan zuba mata ido ya yi, zuciyar shi ta tafi tunaninta. Yarinya kyakkyawa wanda daga yanayin da take kalan tausayi, amma ta aikata wannan aika-aikan. Bai ankare bai ganta a durƙushe a gaban Kamal tana wani kuka mai ban tausayi. Ta ce na yi nadama, na yi da na sani, na yi Allah wadai da halina da rayuwata, na yi asarar da har na mutu ba zan mai da gurbinsa ba. Na sani, na sani kai Kamal ne. Dan Allah dan Annabi ka rufa min asiri, kar ka tona min wannan asiri na wannan abin Allah wadai da na aikata maka. Ta yi magana tare da rushewa da kuka. Wani abu ne ya mutsini zuciyar Kamal wadda ya haifar mai da tausayinta, sai kawai ya tashi ya bar gun. Ta rushe da kuka. Marwan bai ɗauke idonsa daga kanta ba, ya yi murmushi ya ce Zara ko? Ta kalle shi tare da ɗauke kan daga kallon nan ta ci gaba da kuka ce kin ga malama, ba za fa ki zo ki takura mini da kukan banza ba, ki tashi ki bar nan wawuyar banza, ina jin kukan ki har zuciyata.
Dan Allah ki taimake ni ki bar nan. Zara ta tashi tana jifan shi da harara ta ce, ba zan bari ba, kai ka tashi mana. A rayuwar Marwan yana son mace mai tsiwa da rawar kai, shi yasa Sagna ta yi saurin shiga zuciyar shi. Wannan ra'ayinsa kenan na zuciyar shi. Yayi murmushi cewa gaskiya ne, idan baki tsiwa ba ai ma sai an tambaye ki irin wannan harara haka. Kin ga ba fa cewa ne ina son ki ba da zaki mini hararar masoya. Taɓe baki ya kaɗan ya ci gaba da cewar, kuma ni an gaya miki matsoraci ne? Kada ki tunani zan aure ki kuma ba zan so ki ba, dan ina tsoron kar ni ma na aure ki wata rana ki ga ƙanina ki kashe ni a kan shi. Tun da ya fara magana Zara ta saki baki da hanci tana kallon sa da mamaki akan me daga ganin ta zai mata sharri tana son shi. Daga harara ya juya mata manufa. Lokacin da ya zo furucinsa na ƙarshe ne abin da ya ƙona mata zuciya, ta fashe da kuka mai ban tausayi. Ya kalle ta ya yi murmushin mugunta haɗe da tausayin ta yace, "I'm sorry." Tafiya ta fara yi tana ci gaba da kukanta. Yace, Na ɗan jin na son ki kaɗan." Ta juyo a hankali ta kalle shi, ta ga ba ita yake kallo ba, wata fulawa yake kallo. Ta juyo a hankali, ya juyo shi ma ya kalle ta yace, "Ina son Sagna sannan ina son ki, shin ya haɗin zai kasance?" Cike da fusata Zara ta ƙara galla mai harara ta ce, "Bana son ka, bana son ka, bana son ganin ka." Ya ce, "Da gaske? Lallai kan na ji son ki, amma fa soyayyar da nake masa Sagna ta ninka taki so dubu. Kina wani maganar baki so na ke har yanzu idan ma da ana wani maye ma duk wanda ya ji abin da ke ka aikata akwai wanda zai aure ki da wannan mummunar zuciyar taki wacce babu Allah a cikinta. Tausayin ki nake ji kuma na san ba za ki yi na'am da soyayya ta ba, dan ni dan rufa miki asiri ne. Ki tsaya wani alayan banza gashi kuma inda zaki ba zai taɓa tasiri ba. Kawai dai ki share, ki share, domin ni ɗin ma ƙarfin hali zan yi domin na rufa miki asiri, dan na san da wahala a samu mai auren ki. Abin da kika yi wa Kamal yayana." Zara ta ce ta kece da wani kuka ta ce, "Na tsane ka." Tana faɗan haka ta fice daga gun. Nan take Zara ta koma ɗakin Momi ta kwanta tana tuno kalaman Marwan wanda ta lura bakar magana kawai yake gaya mata a fakaice. Kamar faɗin sai zai kwanta yana tunanin rayuwa. Can ya ji yana son ganin Labiba, ya kira Safna a waya. Da sauri ta ɗauka ta ce, "Yana?" Ya ce, "Ina son ki zo mini da Labiba." Ta ce, "Bacci take." Ya ce, "A ina?" Ta ce, "A ɗakin mu." To shikenan. Ya kashe wayarsa ya tashi tare da ya ɓangaren su Sagna, inda a nan ne ko ya ga Labiba tana bacci hankali kwance. Murmushi ya kare mata kallo, ya daɗe yana kallon ta kafin ya koma ɓangaren sa ba tare da ta sani ba. Allah sarki, rayuwa kenan. Marwan ya ce, "Mai gata, gata kyakkyawa, sai dai ta ɓata wayanta." Kamar ya kalle shi kaɗan ya murmushi ya ce, "Kar kai wani alaye, domin idan tsuntsun ya koma kanta ne sai ka gaya mini in baka ita. Kar ka duba abin da ta yi mini, in ka same ta zaka ji daɗinta." Marwan ya murmushi ce, "A'a wallahi yayana, kawai dai na faɗi abin da yake raina ne. Da a ce na fara ganin ta kan na ga Sagna to babu shakka zan ce na yi babban nasara, amma maganar gaskiya sanda nake ma Sagna ya fi wadda na ji ta yanzu a raina. Kawai ka share." Kamar ya dafa kafaɗarsa ya ce, "Ka yi daidai, ka yi tunani wacce ta kwanta maka, na yi maka alƙawarin baka ita." Marwan ya murmushi ya ce, "To Sagna nake so." Kamar ya ce, "To shikenan, ayin tunani na ce ka yi, idan har Zara kake so ba matsala." Shikenan. Labiba kuwa na tashi ba ta ɗauki kusan awa ɗaya. Zara ma bacci ta sha abinta, sai dai ba na kwanciyar hankali ba ne kamar na Labiba. Me zai faru? Bayan isha'i sun ci abinci, Zara sam ta kasa cin komai, duk wani hargitsewa kawai ta yi. Sagna da Safna suka tambaye ta me ya hargitsa ta, tace babu komai. Sumayya ta ja numfashi ta ce, "Allah ya sa ba komai din." Labiba kuwa tunani take kila har yanzu wannan aljanin nata bai zo ba kenan, wanda ta ɗauka Kamal ne. Inda Kamal ya kira Momi a waya ce, "Please Momi, da Allah ki turo min yar taki." Momi ta yi murmushi ta ce, "Na ki, ba za a min hira a gida ba." Ya ce, "Don Allah Momi ki turo mini ita, magana ɗaya zan gaya mata." Ta ce, "Shikenan naji." Ta kashe waya tare da murmushi. Can ta kira Sakina ta ce mata ta turo mata Labiba. Labiba ta zo, Momi ta kalle ta ta ce, "Ga abinci nan, ina so ki kai mini ɓangaren Kamal." "To Momi." Labiba ta faɗi haka tare da ɗaukar abinci. Tunda ta doshi ɓangaren Kamal, gabanta ke faɗuwa. Tana shiga ta ji turaren kamshin nan nashi, ta yi sallama ta shiga falo ta ajiye abinci kan tebur. Juyo wanda za ta yi sai ta ga Kamal ne zaune akan kujera yana danna waya. Marwan yana gefen shi yana kallon ta. Ta je kusa da Marwan ta ce, "Dan Allah kai ma kana ganin aljanin nan da nake gani?" Ya ce, "Ina ganin shi sosai ma."
Ce, to kai ma aljani ne kenan? Ya ce, a'a, ni mutum ne kamar ki. Yana faɗan haka ya tashi ya fita daga falon yana mata dariya. Labiba ta yi shiru, ta yi saurin bin bayansa, sai ta ji Kamal ya riƙe mata hannu. Zauna. Babu musu ta zauna a kusa da shi inda ya buƙata ya nuna mata. Ya tattara hankalinsa da nutsuwar shi waje guda, ya kama hannunta duka biyu yana kallon ta ido cikin ido ce, a lokacin da na sauka a jirgi na tsaya jiran direban kaka ne domin ya zo ya ɗauke ni, amma abin mamaki wani ya zo wai an turo shi ya ɗauke ni. Babu musu na shiga motar su, ashe rayuwata suke nema baby. Ban tashi tsintar kaina ba sai a wani gida wadda ba zan iya cewa ga gidan da muke ciki ba. To a wannan gidan ne ogansu ya harbe ni da bindiga harbi biyu, sannan ya sa yaransa suka jefar da ni a ruwa. Daga nan na tsinci kaina a ƙasar Armenia, na faɗa hannun sarkin garin ɗin. Shi ne bani taimakon gaggawa na samu matsalar ɗaukewar tunani. Daga baya tunani na ya dawo. Sarkin ne ya nuna min ƙauna sosai baby na, inda ya ɗora ni akan business ɗinsa da yake Ingila a garin Dubai. Ni ba aljani ba ne baby, ni Kamal ɗinki ne. Labiba ta tsira mishi ido ta ce, to menene yasa da aka kawo gawarka muka ga fuskarka akan kai ne ka mutu ba wai wani ba? Ya ce, duk shirin mutanen nan ne, ban san dalilin su na yin haka ba. To yanzu kai ya Kamal nawa ne? Ya buƙaci haka. Ni ne Kamal naki man. Nan ta tashi, ya ware hannunsa ya ce, ki rungume ni ki gane. A hankali ta tafi gare shi ta kwanta ta rungume shi, ta limshe ido ta ce, lallai kam gaskiya ne, kai ya Kamal ɗina ne. Ya raba ta da jikinsa ya ƙura mata ido ce, zaki aure ni? Hawa ya zubo mata ta ce, ina son ka ya Kamal, ina son ka, ina son ka, ina ƙaunar ka fiye da tunanin mai tunani. Amma ya zan yi da Zara? Zara tana son ka, ba zan iya kishi da ita ba. Ni dai sai dai in haƙura da kai kawai, in ka mai da matarka. Ya ce, ko kaɗan. Shikenan. Ta ƙara ɗaga mai kai, ya ja numfashi. Magana ta gaskiya ba zan mai da auren Zara ba. Idan har ba za ki aure ni ba, to ba zan taɓa aure ba har in koma ga mahaliccina. Na yi ma zuciyata alƙawarin hakan, in dai ban aure ki ba, ba zan taɓa barin ki ba. Yana faɗan hakan ya manna mata kiss a baki, ya nuna mata hanyar ƙofa ta shi da cewa ta shi ki fita. Ta kalle shi ya ce, je ki, je ki, da Allah kar ki ɓata mai rai. Kawai ta rungume shi ta fashe da kuka. A duniya Kamal baya son kukan Labiba, daurewa kaɗai yake. Ya ɗago fuskarta inda ya ce, da Allah ki taimake ni ki daina kukan nan, yana taɓa zuciyata, kar ki sa na aikata abin da bai dace ba. Ta buɗe idonta ta sauke a kansa inda ta rage sautin kukanta, amma hawaye bai daina zuba ba. Cikin shagwaɓa ta ce, to me yasa ba zan rayu cikin farin ciki ba ne? Ya yi murmushi ya ce, za ki rayu cikin farin ciki ta ban mamaki mai daɗi da garɗi da laushi da tsantsi idan har kika bi komai a sannu. Cikin kuka ta raba jikinta da nashi ta fice daga falon. Kamar ya yi murmushi ya ce, ba na son matsala ta dawo mini wallahi. Ya ɗaga kansa sama. Allah ka dube ni don darajar manzanka annabinmu. Labiba ta gyara fuskanta daga mutane ta shige ɗakin su Sajina. A nan ne ta ga Zara duk jikinta a mace, kallo ɗaya za ka yi mata ka tabbatar a hargitse take. Nan kuwa Labiba ta buɗe shafin kuka. Zara na kallon ta ta ce, menene ya saki kuka? Shiru ta yi mata. Zara ta yi murmushi ta ce, kin ga aljanin nan naki ya ce miki shine Kamal ko? Da sauri Labiba ta kalle ta, na gaya miki tun farko Kamal ne kika musa min, wai kika ce min aljani. Na gan shi ɗazu da idona, hakan ne ya ƙara tabbatar min da cewa shi ne. To menene zai dame ki bayan kin samu abin da kike so, ya dawo gare ki da muradin auren ki, ki bashi haɗin kai kuma ki share komai a ranki. Kar fa ki dube ni bare kuma ki yunƙurin aikata abin da zai sa zaki abin da ko zaki mutu ba zai yiwu ba. Zara na kaiwa nan ta fashe da kuka, faɗi take, na cuci kaina Labiba, na cuci kaina, na aikata abin da har na mutu ba zai daina damuna ba. Na rasa Kamal rasawa ta har abada. Na aikata mishi abin da ko zan mutu ba zai taɓa aure na ba, ko zan mutu ba zai aure ni ba. Hajiya Turai ta cuce ni, ta sa ni na aikata abin da in jama'a suka ji za su yi Allah wadai da ni. Ba zan rufe miki ba Labiba, a duk duniyan nan ba zan rufe ki akan abin da ke damuna ba. Abin da yake damun zuciyata babu shi kamar masifan san Kamal, amma ba zan ƙara zama matarsa ba. Labiba ta yi shiru tana jinta tana hawaye. Haka suka kasance, Zara na kuka, Labiba na kuka. Washe gari aka shirya walima. Zara da Labiba sun yi kyau cikin shigar su na dogayen rigunan da Momi ta ba su tace shi za su sa a walima. Zara da Labiba sun yi mamakin cikan da jama'a suka yi. Duk wani abokin Kamal sai da ya halarci wannan gun. Haka zalika abokanan Daɗi, ƙawayen Momi, sanda suka bayyana farin cikin su ba kaɗan kaɗan ba da na bayyanar Kamal da ke harabar gidan ta cika ba kaɗan ba. Nan aka yi komai aka gama, an ci an sha, abin da sai wanda ya gani, hotuna aka yi, taro ya watse cikin jin daɗi. Hajiya Kaka da Hajiya Zainab su ne Suka ce da Labiba waɗanda suka rage su ma gobe za su cilla zuwa garin Kanon Dabo. Momi ta kalli kaka ta ce, ai tare da ni za mu tafi in Kanon Dabo domin maganar shi Kamal ɗin da Labiba. Kaka ta ce, to Allah ya kai mu. Hajiya Zainab ta amsa da amin, gwara ma mu yi sauri mu mishi wannan gatan. Momi ta yi murmushi. Kamal ne ya shigo shashin Momi domin yana son karɓar wani abu a gunta. Ya yi kyau sosai cikin shigar suit ɗinsa domin yanzu duk shigarsa haka take. Suka ci karo da Zara, ta durƙusa ƙasa ta kama ƙafarsa ta fashe da kuka, don Allah ka yafe min, don Allah ka yafe min, na roƙe ka don soyayyarka da manzon Allah ka min rai, na yi nadama, na yi nadama, na yi nadama, ka rufa min asiri. Durƙusawa a gabanta ya shi ma ya ce, Zara kenan, kin ga rayuwa ko? Dama haka rayuwa take, duk abin da ba a hannun mutum take ba to ba yadda ya iya da shi. Na yafe miki har abada, babu wanda zai ji wannan batu na abin da kika yi, mutum ɗaya ne wadda na riga na gaya mishi, shine kuma Marwan. Na miki alƙawari babu na biyunsa wadda zai ji. Taimako ɗaya da zaki mini ki burge ni shine ina so idan Momi ta zo gidanku da maganar aure na da Labiba, ki ce na nemi ki goma gidana, ke kuma kin ki. Idan an tambaye ki dalili kuwa, ki ce haka kawai. Saurin katse Zara ta saurin katse kukanta Zara ta ce, kar ka damu, in dai wannan ne na san abin da zan ce musu. Ni fata na ka yarda da tuba na, kuma ka yarda a yanzu duk duniya ba wadda nake masifar so sai kai, ina son ka, ina ƙaunar ka. Ta fashe da kuka mai ban tausayi. Yayi murmushi ya ce, wato Zara, so ko? So masifa ne, tabbas na yarda, so bala'i ne, so damuwa ne, so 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 so. Ya maimaita ba adadi. Na yarda da hakan domin na gani akan masifar son da nake yi wa Labiba, ina son ta, ina ƙaunar ta, duk duniya babu macen da za ta sha gabanta yanzu a gona. Yana faɗan haka ya tashi ya bar ta a zaune cikin kuka. Labiba da take gefe ta ji komai inda suka tattauna, domin tana ita ma ɗakin Momi ɗin ta nufa, don ba za ta iya jure shu'umin kallon da Kamal yake mata ba. Don haka tana ganin ya bar inda suke ta ce bari ta yi ɗakin Momi kawai. In tana zuwa kawai sai ta yi gamo da Zara da Kamal, duk kuma ta ji abin da suka faɗa, ta ji tafiyarsu yanda yana jin kukan Zara ya yi buris da ita, shi ya sa matar sulale ta zube a ƙasa tana hawaye. To wai wani irin laifi Zara ta yi mishi haka ne? Ita dai ta san Zara tana son farin cikin ta, gashi kuma farin cikin nan nata ya bayyana a gare ta, sai dai kuma ya ƙi yarda ta raɓe shi. Gashi kuma ita abinda take so shine farin cikin su duka ita da Zara. Tana son Kamal, ba za ta iya auren shi Zara tana gani ba. Ta fashe da kuka ta ɗora hannu a kai ta ce, wai har yaushe zan daina shiga matsala a soyayya ne kam? Har yaushe, har yaushe? Haba soyayya, haba soyayya, yaushe zaki min adalci a rayuwa? Me yasa kika tarwatsa min nutsuwata? Me yasa kika tarwatsa min farin ciki na? Me yasa kika tarwatsa min? Me yasa, me yasa, me yasa? Wai Kamal ne kaɗai namiji a duniya ne da zaki nace a zuciyata? Haba, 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 me yasa zuciyata ba za ki min adalci ba? Me yasa kike son Kamal? Me yasa soyayya ba za ki min adalci ba? San ban yi dace da soyayya ba, na tsani kaina, na tsani kaina, na tsani kaina. Ta rushe da wani irin matsanancin kuka. Zara na jinta ta tashi da rungume ta cikin zubar da hawaye ta ce, Kamal naki ne Labiba, Kamal naki ne tun farko. Tabbas na yarda da ƙaunar da kike masa, amma ki sani idan masifar son Kamal za ta kashe ni, ba zan taɓa aurensa ba har abada. Na bar miki Kamal, bari na har abada. Labiba ta ce, ban yi wa kaina adalci ba idan har zan auri Kamal kina nan. Zara, ni ma na tsani kaina, na tsani Kamal. Shi kaɗai ne namiji a duniya, shi kaɗai ne namiji da zuciyata za ta ce shi take buƙata, na rasa wadda zan so sai mijinki. Zara ta goge mata hawaye ta ce, ba haka ba ne. A da kenan, yanzu ba haka ba ne. Kin manta da abin da na miki akan Yusuf? Kin manta da butulcin da na yi miki a kansa? Kin manta da cewa da na yi ba ban ji tausayin ki ba a kansa? To me zai sa ki damu domin Kamal ya bayyana a gare ki? Yana son ki Labiba tun farko. Tabbas Kamal yana son ki tun farko, tun farko, tun farko. Kamal yana son ki. Yana son ki Labiba tun farko. Ki taimaka min ki rama abin da na yi miki akan Yusuf. Labiba ta ce, ki share batun wannan Zara, ya riga ya wuce a wurina, ki fahimce ni yanzu. Ina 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 ba zan iya auren Kamal kina kallo na ba. Zara ta ce, shikenan, ni kuma na miki alƙawari sai kin auri Kamal ina kallo, domin ba zai taɓa barin ki ba. Ina gaya miki ba zai yiwu hakan ba. Idan na gaya miki wani sirri wadda idan kuka jure a auren ka, in kika jure a auren Kamal zai ƙara son ki. Labiba ta girgiza kai ta ce, kar ma ki gaya min komai, domin kuwa ke za ki koma ɗakin mijinki. Zara ta miƙe ta ce, shikenan, tunda kin ce haka za ki gani babu abin da zai hana ki zama matar Kamal.
Ko gawanki ne sai an kai. Ta yi tafiyar ta barta. Labiba ta bi ta da kallo. Wannan rana kowa ya san Zara da Labiba ba su cikin nutsuwarsu. Kamal ya kira Labiba a waya, ta ki amsawa. Murmushi yayi domin ya san abin da take so dai ba mai yiwuwa ba ne. Washe gari daga nan suka shirya, inda Momi da Labiba da kaka Hajiya da kuma Zainab da Safna da Sagna da Halima da 'ya'yan Hajiya Zainab duka suka tattara suka yi garin Kanon Dabo. Sun sauka lafiya, inda direba ya kai su Labiba gidansu suka huta. Inna sun yi murnan dawowansu kamar babu ma kamar Sauban da yake maƙale a jikin mamansa Labiba. Bayan sun huta, Labiba ta faɗa tunanin yadda suka wanye da Kamal a hanya, rikita mata kunya yayi. Abin da ya faru kuwa shine bayan sun tashi da safe da Kamal, inda ya je ya maraice cewa Momi, ya ce please, ko ma me za a yi, yana so ya ganawar shi ta ƙarshe da ‘'yarta kafin su tafi. Murmushi ta yi ta ce shi kenan, duk yanda kuka yi, ku yi haƙuri, tare da mu da daɗinka da komai za mu tafi ganan Dabo, maganar auren naka ai. Da sauri ya kama hannun Momi cikin murna ya ce na ji daɗi Momi, ki rufa min asiri, don wallahi ‘'yar taki ta hargitsa min tunani, da kin taimaka min yanzu dai. To na ji, shikenan, yanzu dai ina baka yi breakfast ba? Yace ban yi. To ka je, zan turo maka ita. Yana fita Momi ta kira Labiba ta ce ta kai wa Kamal breakfast ɗin shi. Labiba ta zaro ido ta ce mata to, amma dai a zahiri bata so ba. Da sallama ta shige falon nashi inda ta ajiye komai kan tebur. Marwan ya kalle ta ya ce good morning antina, da fatan kin tashi lafiya. Ta ce lafiya ƙalau. Ta kalli Kamal kaɗan ta ce ina kwana ya Kamal? Ya ce da ban kwana ba za ki ganni ne, a tunanina ban yi laifi ba. Marwan ne ya fice da wuri domin ba su guri. Kamal ya kalle ta da kyau, sai kuma ta yi saurin sun koyar da kai. Akwai abin da kake buƙata ne? Don katse ta yi wajen tashi inda ya nufo gare ta. Ya ce jiya laifin mene miki da kika ki ɗaukar wayata? Limshe ido ta yi domin jin ƙamshin turarensa da kuma sweet ɗin da ke bakinsa, ta ce wayan fa bata gurina ne. Ya ce gurin wa take? Sumayya. Yaushe kika fara ƙarya ne? Ta limshe idanu tana jin ƙamshin sweet ɗin nan yana neman takura mata, domin jin shi take kamar ita take sha. Ya murmushi ce zaki sha ne? Ta buɗe idanunta a hankali, bata san lokacin da ta ɗaga mai kai ba. Ya ƙara murmushi zai yi magana, an Zara ta shigo falon nan, suka bi ta da kallo. Ta yi saurin rintsa idonta domin ba ƙaramin mummunan gani ta yi ba, domin zuwa ta yi ta lokacin da ta shigo falon nan hannayen Kamal yana ƙugun Labiba, yayin da fuskar su yake dab da na juna, suka kusanci juna. Da sauri Zara ta mai da kanta ƙasa, ta kasa cewa komai don ta manta ma da abin da ya kawo ta. Kamar ya mai da kallonsa ga Labiba cikin ɗaure fuska ya furucin nan nashi a hankali, buɗe bakinki. Ta yi nare-nare da ido tana zub da hawaye. Ya ƙara ɗaure fuska. Ai babu shiri ta buɗe bakinta, ya saka mata sweet ɗin nan da yake bakinsa tare da manna mata wani shu'umin kiss a wuya. Nan ta sa wani ƙara na ƙaramar ƙara. Wani abu ne ya ciki zuciyar Zara, hawaye ya zubo mata. Ta fice da gudu ba tare da ta yi abin da ya kawo ta ba. Hawaye na zubo ma Labiba cikin kuka ta ce ya Kamal. Ya katse ta da cewa ke ki bani damar mallakar kawai, idan ba haka ba. Ta yi shiru, ya ci gaba da faɗin wallahi daga yau kika ƙara yi mini zancen Zara, ko ina tare da ke, idan kika ganta kika yi wani abu ko wallahi babu abin da zai hana ni ban hukunta ki ba. Cike da shagwaɓa ta ce to ya kake so na? Yace wannan kuma ya rage naki. Ta ce to ai matarka ce, ko ka manta ne? Ka taɓa aurenta ba, har ma da arzikin ɗa. Cikin jin haushi da masifa ya raba ta daga kansa daga gare ta, ya nuna ta da yatsa tare da cewar daga yau kika ƙara min magananta zan miki dukan tsiya, na gaya miki. To me yasa ba za ka dubi sanda take maka ba, ka yi mata afuwa kamar da ita gidan? Wani wawan mari da ya sakar mata ne wadda tunda take a rayuwarta babu wanda ya taɓa yi mata irin shi. Don haka da sauri ta durƙusa gabansa ta fashe da kowa. Kamar ya bi hannun shi da kallo tare da jan wani shegen tsaki, ya kama kansa cikin takaicin abin da ya mata. Ya ce I'm sorry, ki haƙuri. Tashi Labiba ta yi da niyyar fita daga falon, ya ce ki taimaka ki yafe mini. Ta ce ba zan yafe ba. Ganin haka ne sa shi saurin jawo ta jikinsa cikin sanyin yanayi yana shafa bayanta da lallashi, I'm sorry. Cikin sanyinta ita ma ta ce idan na ce ka maida. Kasa ƙarisawa ta da lokacin da ya saurin katse ta da cewa idan kika ƙarisa sai na ƙara miki marin da ya fi wannan yanzu wallahi. Shiru ta yi, kana ta raba kanta daga jikin shi inda ta fice daga falo. Ya bi ta da kallo cike da takaici da harara. An Zara ko dama Hajiya Zainab ce ta sa ta kiran Labiba don shirinta ne kaɗai ya rage musu, kaddara ne ta sa ta amsawa domin bin umarninta. Ta fito falo ne kawai Sagna ta ce ya na ga.
Na ga ta yi shashin ya Kamal ɗazu. Gaban Zara ne ya faɗi, har ta ce masa gana ta kira ta ta fasa. Ashe dai da rabon za ta yi mummunan gani ne. Ta fashe da kuka tana jin masifar son mijinta yana ƙara ƙaddara mata da mummunan halin nan, inda ta kai mata kaddara ta mata yankan ƙauna. Cikin kuka ta ce, "Turai kin cuce ni." Sumayya da ke kallon ta ce, "To Allah ya kyauta." Zara ta galla mata harara ta fice daga ɗakin ɗin. Ko da Labiba ta je ɗakin su Sagna bata ga Zara ba. Nan ta kafa tagumi, me za ta ce mata? Nan kuwa tana tunani Zara ta shigo, sai dai Labiba kawai ta tsinci kanta da basarwa, ta yi kamar ba su yi komai da Kamal ba a gabanta. Sauban ne ya katse mata tunaninta inda ya ce, "Momina, me yake damun ki kika yi shiru?" Inda ta shafa kansa ta ce, ta kai masa kiss a goshi, ta ce, "Daɗin ka ne yake damuna." Sauban ya ce, "To me daɗi na miki?" Zaro ido ta yi don jin ashe a bayyane ta yi furucin nan. Ta yi murmushi ta ce, "Kana jin bacci ne?" Ce, "Eh." "To shikenan, mu kwanta kawai." Haka suka kwanta abin su, sai dai kuma suna kwanciya ta ji sako ya shiga wayarta. Nan ta duba kuwa, "Momi za ta baki maganinki, domin a lissafi na yau saura kwana 3 al'adar ki ta zo miki. Ki taimaka ki fara sha gobe." Murmushi ta ce a bayyane, "Ya Kamal." Cikin sauri ta rubuta mai, "Ba zan sha ba." Sakon saƙon na isa ga na Kamal. Bayan ya kalla ya murmushi ne ya mayar mata da amsa, "Ai baki isa ba, kina so ne ki hargitsa mini tunanina da nutsuwata?" Ta ce, "Fuska ta kuma fa wadda ta kumbura." Kamal ya zaro ido, cikin sauri ya kira ta a shagwabe ta ce, "Hello, I'm sorry my baby, dan Allah ki kiyaye, ba na son abin da zai ƙara ɗaga min hankali, kuma ba na so ki min zancen Zara, please." To amma ya katse ta da faɗin, "Ya salam, inna lillahi." Da sauri ta ce, "Kai haƙuri, na daina." "Good, kin taimaki kanki. Ba ni labari, yanzu kina ina, me kike, me ke shirin faruwa?" Turo baki ta tamkar a gaban su take, ta ce, "Ina kwance ni da Sauban, muna son yin bacci ne ka kira mu." Yace, "Da kyau, ku huta lafiya, gobe za ni je ƙasar Armeniya, ina da buƙatar addu'arki." "Allah ya kai ku lafiya ya dawo da ku lafiya," ya amsa da amin amin. Ta ce, "Ya Kamal." Ya ce, "Me kike da buƙata? Ke kike da damar mallakarsa." Ta yi murmushi ta ce, "Dama ina son sanin duk zaman ka a ƙasar baka taɓa yin budurwa ba ne?" Ya ce, "In faɗa miki ne kawai ban yi ba, ina da mata ma a can." Ta yi saurin katse shi cikin wani yanayi ta ce, "Yanzu kana da mata kuma kake son mallaka ta?" Ya murmushi ya ce, "Kar fa ki damu my baby, na san tana son ki ba kaɗan ba, don kullum zancen ki take mini, yaushe za ta ganki, faɗi take ina son Anti Labiba, don Allah ka kai ni gunta, nakan ce mata zan kawo ta gunki." Cikin wani yanayi Labiba ta katse shi da cewar, "Ƙarya take wallahi, dan ba matan da take son budurwar mijinta, wallahi ƙarya ne." Kamar ya gyara zaman sa ya ce, "A'a fa, da gaske Khadija take tana son ki." Cike da masifa ta ce, "To ni ba na son ta kuma ba zan so ganin ta ba, na tsane ta." Ta faɗi haka ne tare da kashewar ta baki ɗaya. Kamar ya murmushi a zuciyarsa yake faɗin, "Ba wacce za ta yi gigin ƙara mallaka ta sai ke my baby, ina matuƙar son ki." Labiba ta fashe da kuka, tsakaninta da Allah take yi. Sauban yana taya ta domin ganin kukan da take ba na wasa ba ne. Da ƙyar Kamal ya samu kanta da daddaren nan bayan ya ƙaryata kansa da ce mata wasa yake mata. Washe gari Zara na zaune a gidansu ta kalli Inna da Baba inda suke karin kumallo ta ce, "Baba." Ya ce, "Na'am." Ta ce, "Dama Kamal ne yake son Labiba." Baba da Inna fuskar su cike da fara'a tare suka ce, "Kai, amma mun ji daɗi, mun ji komai, kin ga shikenan sai ya haɗa ku tunda ba ku tare da matsala." Zara ta girgiza kai ta ce, "Zan cutar da Labiba tabbas ina ƙara idan na ƙara kasancewa da Kamal, kamar yadda na cutar da ita a gidan Yusuf. Kuma kafin Kamal ya ɓata na aikata mishi wani laifin da ba zai iya maida ni gidansa ba, ko da kun buƙaci hakan ne." Inna ta sake shiru haka Baba. Can dai Baba ya ce, "To shikenan, ke ko Zara, wani laifi kika aikata mishi haka?" Hawaye zubo mata ta ce, "Babban laifi ne kuma mummunan laifi ne, ba zan iya gaya muku ba saboda sirri ne tsakanina da shi. Ina mai roƙon ku don Allah kar ku sa abin nan a ranku. Dangane da aurensa da Labiba kuma ina buƙatar a yi shi a ƙanƙanin lokaci. Cuta ce dai na riga na cuci kaina, na zalunci kaina, ba zan taɓa yafiya ba. Don Allah ya riga ya haɗa ni da hatsabibiyar ƙawa wacce ta kasa bani shawara ta gari. Kamal ya yi min halacci a rayuwa domin ba zan iya ɓoye.
abin da ya min ba, amma ni dole in ɓoye abin da na masa. Hakan yasa ne ma ba zan iya furta ma kowa ba. Inna ta ce, to shikenan, ki gaya mana gaskiya. Baba ne ya katse ta da cewa kar ki matsa mata, kila abin ba alkhairi ba ne, kuma da tana so mu ji da za ta faɗa mana tun farko. Inna ne ta gyaɗa kai ta ce, shikenan, Allah ya kyauta. Dama momin taku ce ta ce yau za ta zo da yamma da ita da Daɗi, kila maganar Labiba ce, jiya ta kira ni ta gaya min. Baba ya ce, to Allah ya kawo su, kin gana da zan da ƙarfe 3 domin ba sai sun neme ni ba. Inna ta ce, ya dace kam. Yamma na yi su momi suka zo akan maganar Kamal da Labiba. To madalla, komai ya zo dai da sauƙi domin an ba da sadaki da komai, an yanke wata ɗaya ne kacal mai zuwa. Labiba kuwa bata san komai akan labarin nan ba sai da su momi suka tafi Sumayya ta kawo mata tsegumi. Labiba ta zabga uban tagumi ta faɗa tunani. Ga dai Kamal tana shirin mallakarsa, amma damuwa da fargaba na cika zuciyarta. Sumayya ta ce, ya na ga kin yi tunani ne? Sun Rukayya ta yi murmushi ta ce, ai dama na san ƙarshen wannan game ɗin naku haka zai kasance. Tunaninki ban gane shi ne Kamal ɗinki ba. Shiru Labiba ta yi tana yi musu shiru, ta jawo maganin da momi ta bata ɗazu nan ta ɓalla ta sha domin ta fara jin maranta na wani irin mutsuni. To a can ƙasan Armiyaniya kuwa Kamal sun sauka ƙasar inda ya gurfana gaban sarki, ya gaya masa aniyar, ya gaya masa ainihin waye shi da dalilin da yasa har sarki ya same shi. Da ladabi ya ce, ka yi haƙuri babana, ban yi ma kaina adalci ba tun da dai ban iya faɗa maka gaskiya ba. A halin yanzu gashi na faɗa maka, ka yi mini afuwa don Allah ka yafe min. Sarki ya murmushe ce, babu komai, na yafe maka tun da ka yi haka ne da wata manufarka, amma ina jin tsoro rabuwa da kai. Ya yi murmushi ce, ai ni naka ne, ba zan rabu da kai ba. Ya yi ƙara murmushi ce, matsalar ɗaya ce, shine iyayenka ba za su yarda su bar mini kai ba. Ya yi shiru domin gaskiya ne, ya san su momi ba za su taɓa yarda su bar masa shi ba. Sati ɗaya Kamal yana Armayaniya inda yake ta shirin shi, shi da Marwan suna shirin gobe za su yi Dubai. Kamal ya ɗauki wayar shi da take ringin, yana duba ya ga Daɗi ne. Daɗi ya ce, ka zo fadar sarki babanka ka same mu. Da mamaki Kamal ya kalli wayar, sannan ya tabbatar da Daɗin ne yake waya. Ya ce, to madalla, gani nan zuwa. Marwan ya ce, ka ji wai Daɗi na ya zo yanzu haka suna fada. Marwan ya ce, tabɗi. Suka fice da gudu yana cewa, ai sai na riga ka ganin su. Kamal ya murmushi ya bi shi. Nan kuwa Daɗin shi ne da Daɗin Salim da Sagna da Safna da Salim da Momi. Ya yi matuƙar ganin su. Momi ta ce, ka yi mamaki ko? Ce, sosai ma kuwa, domin ba yau ba ne na yi tsammanin zuwan ku. Daɗi ya ce, mun shirya maka wannan bazatan ne, ana maganar aurenka da Labiba domin mu gama komai. Ya ce, na ji daɗin hakan Daɗi. Kwana biyu su Momi suka yi wa sarki, suka masa godiya da ya riƙe musu Kamal, sannan sun ga karamci a gun mutanen gidan nan, yayin da Khadija kuwa tana na riƙe da Momi, ita da Halima suna janta tsaron su ba kaɗan kaɗan ba da mutunci. Sarki da Daɗi suka tsaye da zance akan Kamal zai tsaya wa sarki akan kasuwancin shi na Dubai, sannan shi ma Kamal ya ce zai buɗe asibiti na kansa a nan Abuja, zai sa manyan likitoci inda suka gama komai, zai dinga zuwa lokaci lokaci yana komai. Daɗi ya yaba wa Kamal akan komai da komai da zai yi na rayuwarsa a garin nan na Abuja. Ya dai zama kawai komai ne zai tsaya wa sarki akan kasuwancin shi, su kuma za su kula masa da asibitin da zai buɗe. Maganan zaman rayuwa kuwa yana tare da iyayensa. Sarki ya yi murna ba kaɗan kaɗan ba, dama dan ba haka Kamal ɗin ya so ba, ya so kawai ya kubuce masa baki ɗaya ne, to amma babu yadda zai yi, ya yi murna da haka. Alhamdulillah, duka duka shi ɗin ma wannan na zo ƙarshe inda zan huta a cikin littafi na 15 ne ko, inda suka dawo zuciyarsu cike da ƙaunar sarki da iyalansa kan abin da ya musu. Lamarin Zara dai sai kawai ta zuba ma sarautar Allah ido tana kallon Labiba da Kamal da soyayyar tsakaninsu. Dan Labiba idan Kamal ya kira ta mantawa take, za ta zage su ita soyayyar su, ita dai su sha sha'anin su. Inda ni ma na tattara na ce to bari in je in sha nawa sha'anin, a huta lafiya, mu haɗu tare suke kawai.